Assalamu alaikum, fatan alkhairi. Boom. Labaru da ɗumi-ɗuminsu. Ƙasar Algeria da ƙasar Mali, kamar yadda wannan rahoto ya zo a shafin gwamnatin ƙasar Algeria, ya rubuta cewa ya cire takunkumin da ya sa tsakaninsa da ƙasar Mali na sararin samaniya na hana ma kowane jirgi ficewa, kamar yadda wannan bayanin ya shigo, kamar yadda ita ma ƙasar Mali ta sa ma ƙasar Algeria wannan takunkumin na hana ma ƙasar Algeria ratsawa a cikin sararin samaniya ta tun lokacin da aka samu matsala a tsakaninsu. Amma a wannan lokacin an samu fahimtar juna ta diplomasiya wadda take a tsakaninsu. A siyasar duniya akwai lokacin da maƙiyinka zai iya zamowa masoyinka idan ya gyara halinsa. Idan kuma bai gyara halinsa ba, zai iya yiwuwa lokacin da shi ya fice wata gwamnati ta zo, sai a samu shiriwa. Algeria da ƙasar Mali an samu tsama mai yawa a lokacin da suka harbi jirgin, amma a yanzu, kamar yadda suka rubuta a wannan bayanin, ana nan ana tattaunawa yadda za a yi a maido da diplomasiya wadda take tsakanin ƙasar Algeria. A kowane lokaci muna yin fatan alkhairi a ƙasashe guda biyu. Zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki, saboda kowace ƙasa tana da 'yancin kanta na sararin samaniyarta, kowace ƙasa tana da 'yancin kanta na gwamnatinta. Ƙasar Mali tana zargin Algeria tana taimaka ma 'yan ta'adda suna kama Mali hare-hare. Ita kuma ƙasar Algeria tana cewa ba ta da sa hannu cikin wani hare-haren da ake kawowa a ƙasar Mali. Ba za ka gane siyasa ba ta tsakanin siyasosin duniya. Allahu alam. Abin da muka sani guda shine tsakanin Saharan mu ta Mali da Nijar da Algeria, a wannan Sahara ba a ƙera makamai. To ina ne 'yan ta'adda suke samun makamai? Ku rubuta mini wannan amsa. Tunda babu gwamnatin da yake kera makamai, to ina ne suke samun makamman da za su shigowa a cikin Mali suna kai hare-hare? Mu fice wannan. Allah ya zaba muna mafi alheri. Ba ƙasar Algeria da kanta ta ruwaito wannan bayanin. Gwamnatin ƙasa, army na ƙasa ya ruwaito wannan bayani, ya ce ya kama manya-manyan makamai tsakanin Sahara Algeria da ƙasar Mali. Kuma ga sunan da kake gani, iri kala-kalan makamman da an ka kama a cikin wannan farin zane da kake gani yana rufe. Rumbu na makamai ne da aka kama, hadda makamman da suke halbo jirgi, hadda RPG, duka wani babban makami sai da aka kama shi tsakanin Sahara ta Mali da ta Algeria. Kaga akwai zargi cikin wannan al'amari sosai. Ba ni ne rubuta wannan labarin ba, kashe a cikin shafin gwamnatin ƙasar Algeria na army za ka ga wannan bayanin. Sannan kuma a cikin wannan shekara da muke ciki, ƙasar Libya, sojawan ƙasar Libya haɗin gwiwa da sojawan ƙasar Chadi sun kama manya-manyan makamai su ma a tsakanin Sahara wannan. Kuma makamman nan an kama su ne ana son a shigo da su. Ina za a shigowa da su? Mali, Niger, Burkina Faso, ina za a shigowa da su? Allahu alam. Amma an kama wa'annan makamman. A kullum idan muka yi bidiyo muka ce ana safaran makamai a cikin Sahara nan, wasu suna tunanin ƙarya muke. Ba ƙarya ne muke yi ba. Bancin ba da labari da muke yi, har da idon mu mun ga mutanen da ake kama da makamai kafin su fita da su a cikin wa'annan ƙasashen. Muna gaya muku ku sa babban tsaro. Fatan nasara. Boom.